Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan tasha tamu mai suna Arewa MKTV. Idan ita ce haɗuwarmu da kai ta farko, so ka yi mana subscribe tare kuma da danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa a koda wani lokaci cikin wannan tasha da kai. A yau za mu yi maku bayani ne dalla-dalla a yadda za ku cika wannan tsarin kamar yadda kuke gani, Nigerian Youth Investment Fund. A kasancewar a kwanakin baya mun yi bayanin yadda za ka cika shi, amma ba a dalla-dalla ba kamar yadda za mu yi yanzu. Kuma mun sami ƙorafe-ƙorafe da kuma buƙatu da wasu suka ta rubuto mana cewa da Allah suna buƙatar mu yi musu bayani, kasancewar musamman ma yanzu da shi wannan ainihin page ɗin nasu, ko kuma in ce ainihin link ɗin nasu yake da nauyi, ma'ana matsala baya saurin buɗewa. So da haka ku biyo mu domin ganin yadda za ku yi ainihin cika wannan abun. Da farko dai muna so mu sanar da ku cewa shi wannan website ɗin nasu baya gudu gaskiya, akwai matsaloli sosai, amma yana buƙatar nacewa, domin in dai ka nace to za ka ci nasara, domin baya saurin buɗewa. Kuma abu na biyu da nake son a fahimta shine in har za ka cika, to gaskiya shawarar da za mu ba da, ka bari irin cikin dare sai ka tashi ka ainihin cika, to za ka ɗan fi samun nasara ya tafi, ko kuma irin da asuba haka zuwa safiya, shi ma duk wannan lokaci ne wanda za ka ga network ɗin, ma'ana website ɗin yana tafiya. So kurin dai abin da muke son kurin ka sa ga ranka shine ka nace, in ka nace ka dage to zai tafi gaskiya, don yana tafiya. So ku biyo mu domin ganin yadda za ku yi ainihin cika shi wannan abun. Da farko dai muna son masu sauraron mu da masu gani su tuna cewa an riga an buɗe portal ɗin kuma an cika, wasu har sun yi creating password. So daga bakin creating password ne, in har ka san ka yi creating password, to daga bakin daidai nan ne za mu tashi. So ka san ka yi creating password, wurin creating password ɗin za ka tuna ka sa musu email ɗinka da kuma sabbin password ɗin da kake so da su za ka dinga login. So daga wannan lokacin ne mafi yawanci mutane ba a turo musu confirmation link ba ta email ɗinsu. So idan kuka biyo mu za ku ga yadda za ka bi hanyar da za ka bi a turo ma confirmation nan take. Da farko dai za ka ainihin ziyarci link ɗin kamar yadda kuke gani gashi nan. Za ka ziyarce shi, kuma za mu saki link ɗin a ƙasan ainihin wannan bidiyon namu a description. In kuma har baka san description ba, kana iya ɗaukan shi daga nan direct sai ka ɗora shi a ainihin browser ka kowace iri. So idan ka danna shi, in ka danna shi za ka jira shi. In ka jira shi zai ɗauki tsawon lokaci gaskiya, kamar da na gaya muku yana ɗaukan tsawon lokaci bai buɗe ba. Duk dai abin da ka gani sai ka jira ka daɗe. Da zaran ya buɗe ma zai nuna ma haka kamar yadda kake gani. So da zaran ya buɗe ma haka za ka ga a gashi nan dai za ka gani a rubuce. Sannan a nan ƙasa ga inda aka rubuta "Apply here, loan application login". So za ka zo daidai login, za ka zo ka yi danna nan inda aka sa login, ma'ana login, inda yake da baƙin abin nan kala. To nan za ka danna. Da zaran ka danna shi, shi ma za ka jira shi, za ka jira shi zai ta searching da sauransu, shi ma yana ɗaukan tsawon lokaci. So in kuma ka ci nasara, kana dannawa za ka ga ya buɗe. Da ya buɗe za ka ga ya buɗe ma wannan ainihin page ɗin kamar yadda kuke gani. So za ka ga cewa na farko ga an sa da user login, aka sa enter email slash BVN ko kuma mobile. So aka yi colon gashi nan, sannan kuma ƙasa aka rubuta enter password, ga wurin da za ka sa. So duka babu ruwanka da wannan wurin. Za ka zo daidai ƙasa gashi nan inda aka rubuta forgot password registered do not get verification token. So wannan wurin za ka zo, babu ruwan ka sake ka sa komi can wurin. Wannan wurin za ka zo Kamar yadda kuke gani, gashi nan na ƙara fito da shi ne. A gashi nan da aka sa "Forget password to register, not do not get verification". Sai ka zo daidai nan inda aka sa "Do not get verification", sai ka danna shi. Da ka danna shi wannan, kana danna wannan wurin kurin za ga yana searching, yana searching. To a wannan wurin shi ma gaskiya yana ɗaukan tsawon lokaci kafin ya buɗe. So in kai ya buɗe ma, to shikenan. In bai buɗe ma, ka ƙara dawowa ka danna. Da zaran ya buɗe ma, za ka ga ya buɗe ma wannan page ɗin kamar yadda kake gani, inda aka ce "Reset verification token". So sai ka zo nan inda aka ce email, inda aka ba da wurin da za ka rubuta email, sai ka danna wurin. Da ka danna wurin, sai ka sa musu email ɗinka wanda dama da shi ne ka yi applying tun farko kuma ka yi canjin password. Sai ka sa email. So da ka sa email ɗinka, sai ka zo nan ƙasa inda aka ce submit cikin jan rubutu, gashi nan kamar yau gani an sa submit ƙasan, sai ka danna shi. In ka danna shi, shi ma za ka jira shi ya tafi. Duk abin da ka ga ya nuna ma, kana iya ƙara danna submit, submit, submit in ka ta yi har dai lokacin da zai nuna ma wannan abin kamar da kuke gani. Da zarar ya nuna ma wannan "Registration successful", za ga ya ce "A confirmation link has been sent to your email. Click to verify your email address." Ma'ana an riga an tura ma a saƙo a email ɗinka wanda da shi ne za ka yi ainihin verify. So da zarar ka ga wannan, shi kenan kurin sai ka fita, sai kurin ka tafi ga email ɗinka. Da ka ji ga email ɗinka, za ka gan shi kurin a cikin email ɗinka. In har ma misali ka je email ɗin ka ga a saƙo bai shigo ba, ka ɗan ja, ka ɗan irin jan ne da ake refreshing, za ka ga ya ainihin nuna. In ma har bai nuna ba, kamar da kuka sani akwai hanyoyi irin su kana shiga cikin irin important, irin spam. Amma dai ma da zaran ma kaga an nuna, ya nuna ma wannan, ma'ana wannan in cewa "A confirmation has been sent to your email", to da ka shige shi gaskiya za ka ga saƙon nan a sama. Gashi nan an sa NIA, gashi nan an sa NYIF, gashi nan dai. So sai ka danna shi, shi saƙon kurin za ka danna daidai saƙon. Da ka danna, za ga ya buɗe ma kamar yadda kuke gani, zai buɗe ma haka. Gashi nan aka ce "Thanks for registering. Please click the below link to verify your email address." Ma'ana ka danna wannan rubutu, ga sunan za ka gani ga rubutu nan ABB da sauransu dai haka dai. To ma'ana ana nufin ka danna shi. In ka danna shi, shine zai sa ka yi verifying in email ɗinka. So za ka danna shi, za ka ta danna shi, ka danna shi. So daga lokacin da aka danna shi in ya tafi, zai nuna ma cewa you have verifying, zai nuna ma cewa you have verifying, ma'ana an yi riga an yi verifying email ɗinka. So sai kurin ka fito daga email ɗinka gaba ɗaya. Da zarar ka ga wannan verifying, sai ka fito. In ma ka danna shi ka ga ya ƙi nuna ma wannan ainihin verifying, ƙyale shi kurin. Ko ya nuna ma verifying ko bai nuna verifying, in dai har tabbas ka ga email ɗin ya shigo ko, to kurin sai ka fita daga ainihin email ɗin, sai ka koma ainihin can ainihin link ɗin nasu kamar yadda kuke gani gashi nan. Shine iri guda ne wancan wanda ka fara ainihin danna da farko. Sai ka shige shi kurin ka danna shi. Da ka danna shi kurin zai ƙara buɗe ma irin wannan page ɗin kamar yadda kuke gani. Sai ka ƙara zuwa nan inda ka danna can na farkon nan, log in. Babu ruwanka da apply here loan application, babu ruwanka. Za ka zo daidai nan inda aka sa log in, nan ne za ka danna. Da ka danna shi ma, kamar da na gaya muku, duk wannan abun fa mu nan mun riga mun ainihin ɗauki pages pages ɗin ne muke muku bayani, saboda gaskiya abun yana ɗaukan tsawon lokaci. So za ka ta naci ne, za ka ta naci ne. So a taƙaice dai sai ka danna log in. Da ka danna log in, zai ƙara buɗe ma daidai wannan wurin kamar yadda ya buɗe ma da farko. So babu ruwanka da ainihin inda ka danna. Za ka zo kurin nan inda aka buƙaci ka sa email ɗinka nan farko sama inda aka ce enter email ko kuma BVN ko mobile. So sai ka sa musu email ɗinka, email ɗin za ka sa kurin yawwa, ka sa email ɗin da ka san ka yi wanda da shi ne ka yi canjin na farko wanda na yi bayani dai tun wani lokacin da aka yi resetting in aka ce kai confirmation in ainihin abin nan ɗinka. So sai ka sa musu email ɗin dai. Idan ka sa musu email ɗin, sai ka ƙara sauko nan ƙasa inda aka ce enter password, sai ka sa musu password ɗin, wannan password ɗin wanda ka san ka yi confirming, in za ka tuna lokacin da ka yi confirming, yawwa. To sai ka sa musu wannan password ɗin. So da ka sa musu wannan password ɗin, sai ka zo daidai inda aka ce log in. So sai ka zo daidai nan log in, sai ka danna shi. Da ka danna log in, shi ma nan wani lokacin yakan ba da matsala wannan wurin. So gaskiya za ka dage ka ta danna log in, ka ta danna log in dai, ka ta danna log in dai. In ka ga ya tsaya, ka ƙara dannawa dai har dai ka samu ya wuce. Da zaran ya wuce, to zai nuna ma wannan wurin. Babban matsalar ma mafi yawancin da inda ake samun matsala haga nan wurin, daga nan wurin ne gaskiya zai daɗe nan wurin. So haka za ka ta yi dai, ka ta bin shi a hankali. Da zaran ya buɗe, zai nuna ma wannan page ɗin kamar yadda kuke gani, a inda aka sa business category. Gashi nan aka ce individual or non, ma'ana individual or non registered. So wannan wurin zaka danna shi, cikin wurin zaka danna, cikin wurin zaka danna inda aka sa individual or non registered. Zaka danna cikin wurin ne. Da ka danna, abu biyu ne zaka gani. Na farko zaka ga individual, na biyu zaka ga non registered. So abin da muke so mu yi bayani a nan shine shi individual shine wanda baya da number CAC da kuma TIN number. So idan ka san baka da CAC kuma baka da, ma'ana baka da CAC, baka da TIN number, kar ma ka sake ka danna non registered, domin non registered na masu CAC ne. In ka san baka da CAC, baka da TIN, sai ka danna individual kuran, shine na wanda ba su da wayannan kamar da na bayani. In kuma har ka san kana da non registered, to sai ka danna, ma'ana in ka san kana da CAC da kuma TIN number, sai ka danna ainihin non registered. So idan ka danna non registered, sai ka dawo nan ƙasa inda aka ce upload local government certificate, ma'ana ainihin takardar, ma'ana indigene ta ainihin abin nan local government inda kake, sai ka sa. Sai ka zo daidai nan inda aka so choose file. In ka san akwai ainihin ita indigene a cikin wayar taka ko kuma a cikin system ɗinka, in ka san already akwai shi, ko kuma a cikin email ɗinka, duk kana iya ɗaukowa. Sai ka danna wanda aka, sai ka danna nan wurin ainihin choose email. So idan ka danna choose email ɗin, zai kai ka can inda za ka ɗauko ainihin ita local government certificate ɗin. So amma kafin ka zo ga nan wurin, kafin ma ka fara ainihin cika, ka tabbata cewa kana da ita cikin waya. Sannan kuma in kun duba za ku ga an ce maximum allowed file size is 500 KB. Kar ta wuce ainihin wannan 500 KB. Da ta wuce, gaskiya an samu matsala, ba zai yi ba. So amma daga bakin 500 KB ƙasa, to shine ake buƙata. To ka tabbata kana da shi, kuma ka tabbata size ɗin da suke magana 500 KB a haka ne. In ma babu, in ya wuce, so akwai hanyoyin da ake bi don a rage. Kana iya ka sami wani sai ya nuna ma hanyoyin da za ka bi don ka ainihin rage size ɗin. So da zaran ka danna kai uploading, za ka ga ainihin ta hau. So abin da muke so mu yi bayani kafin mu je ga na gaba gaba ga next shine cewa idan ka danna non registered, to akwai bayanai da za su buƙaci ka sa tun daga CAC number, TIN number da dai abubuwa da yawa. So mu wanda za mu yi bayani yanzu gaskiya, wanda a yanzu wanda za mu je next na gaba, gaskiya na individual ne gaskiya. So in dai ka san individual ne, sai ka bi mu. In kuma a non registered ne ka yi, kana da CAC, to kurin da ka danna next zai baka baya, da ka danna next zai baka bayanan a cewa ka sa CAC number da sauransu, sai ka ta bin su dai, ka ta bi, ka ta bi dai har ƙarshe. To mu kuma yanzu za mu ci gaba ga bayani akan na individual ne. So da zaran ka danna individual nan ka yi uploading, sai ka zo daidai next inda aka ce next, da ci gaba kenan, sai ka danna next. Kana danna next, zai kawo ka. Kafin wannan wurin da kuka gani financial information, akwai wani wuri gaskiya wanda ku gafarce mu ba mu sami daman Aza muku shi ba wanda ya kucce mana. So amma dai za mu muku bayani. Da kun danna next in page in ya buɗe, page in yana magana akan types of business ne, ma'ana wani irin kasuwanci kake yi. Za ka rubuta musu irin kasuwancin da kake shi ne na farko wanda za ka danna musu wani irin kasuwancin da kake yi. Sannan kuma abu na biyu, za su tambaye ka cewa kasuwancin naka ne ko kuma ka abin da ne, ma'ana sai ka zaɓi in ka san kasuwancin ka kaɗai ne kurin naka ne, sai ka danna sole proprietorship. Za ku gan shi in kun danna, za ku gan shi sole proprietorship, sai ku danna shi. Daga nan kuma sai ƙasa akwai yadda za a ce business description, ma'ana ka yi bayanin ainihin kasuwancin, irin kasuwancin ya kake, misali me kake saidawa ne da sauransu, sai ka bayani. Sannan kuma akwai column, in zan tuna, akwai column da yake bayanin cewa ka rubuta musu dalilin da yasa kake son ka karɓi wannan bashi. Akwai shi ma column ɗin. So wa'annan su ne column ɗin, su ne wuraren da za ka ciccika a wannan wurin wanda na ce muku ba mu riga mun kawo shi ba. So da ka cika shi ma za ka ga next a ƙasan shi. Da ka danna next ɗin shi ma zai kawo ka nan wannan page ɗin inda aka rubuta financial information, ma'ana bayanan kuɗinka ne nan wurin haka. So gashi nan dai, what is your projected average monthly sales revenue for the next 12 months? So gaskiya jama'a, kun ga wannan wuri da wannan wurin da ci gaban nan gaban, wannan wuraren gaskiya wurare ne waɗanda za mu ba ku shawara ku sami masana sanin turanci da kuma waɗanda suka karanci kasuwanci, domin su ɗaya ne za su iya ba ku bayanan adadin abin da kuke iya sawa nan wurin. So da mafi yawanci mutane suna kirdado kurin zaɓe ka dage su ta rubuta nambobi wai kuɗaɗe kuɗaɗe. So gaskiya ba haka ba ne, akwai tsarin da ake buƙata ka bi mataki mataki mataki. Kowanne nan wurin yana da abin da yake nufi. So ku ziyarci ko ku sami wanda kuka san sun iya turanci kuma sun karanci ɓangaren kasuwanci, za su taimaka muku sosai wurin cika wa'annan wuraren. So da zaran ka cika za ka danna next. Shi ma in ka cika wannan ga ci gaban shi nan wurin. Sorry, daga ka cika wannan ga ci gaban shi nan wurin. Eh, shi ma za ka bi shi duka, ciccika ka ciccika ka ciccika ka ciccika har dai ƙarshe. So daga nan sai ka danna next. In ka danna next, kamar da ka gani, da ka danna next zai kai ka ga wannan shafi wanda aka ce financial information. How did you hear about this facility? Ma'ana ta wani hanya ka samu bayanin shi wannan tsari? Ta saboda ka danna za ka ga inda aka rubuta Facebook, shi ya zaɓi cewa ta ɓangaren Facebook ne jiya. So da ka danna wannan wurin za ka ga wurare da yawa: Facebook, WhatsApp, Twitter da dai sauransu. Kai sai ka zaɓi inda ka san ka ji ka samu ainihin bayanin shi wannan a ainihin NEF ɗin, sai ka zaɓa. Shi dai ya zaɓi Facebook ne. Sai ka zo nan ƙasa inda aka ce accept term and condition. Sai ka danna ɗan box ɗin nan, za ka ga yayi ticking kamar yadda shi ma nan za ka ga ya mai ticking baƙi. So in ka danna shi za ka kai ma ya ma ticking. Da ya ma ticking sai ka zo daidai wurin submit, sai ka danna ainihin submit. Da ka danna wannan submit ɗin zai nuna ma haka kuran cewa your loan application has been submitted for review and approval. Wannan shine ainihin a ƙarshen ainihin cika wannan abin. Da ya nuna ma wani abin, to ka gama cika komi da komi, ka je ƙarshe. Kuma da ka danna dashboard ɗin za ka ga ya nuna ma ainihin sunanka kamar da kuka ga wannan, gashi nan ya rubuta welcome to Abdul Wahid Muhammad. Abdul Wahid Muhammad shi ne wanda shi da ya cika aka ba shi wannan ainihin abin nan. Sai ma za ka ga sunanka da kuma wannan ansa in progress. Sannan na aka sa approve loan, approve loan amount, sannan loan tenure, sannan gashi nan dai gashi nan. Wannan shine ƙarshe abin ɗinka. So wani ƙarin bayani da nake so in yi, idan misali baka kawo nan ba, kana irin misali a ce nan wuraren ne Ko nan wuraren ne ƙila, ko kuma nan wuraren ne ƙila wani abu ya sa ka tashi, ko kuma network ya yi hooking misali, ka ƙi submitting. So in ka dawo ka shiga link ɗin, ka sa email ɗinka da password ɗinka, zai nuna ma wani abu haka nan wuraren haka. Za ga akwai inda za a sa "continue application". Yawa ka za ga sa "continue application". To nan ne za ka danna continue application ɗin. Za ka danna in dai har ka san baka ƙare ba, to kuma za ka zo ka ci gaba. Da ka sa email ɗinka, ka sa password ɗinka, zai kawo ka daidai. Za yi nan irin haka, za ka ga sama cewa "continue application". Sai ka danna daidai wurin continue application. Kana danna continue application, zai kawo ka daidai inda ka tsaya. In nan wurin ka tsaya, zai dawo da kai nan wurin. Ma'ana, in nan wurin ka tsaya, zai kawo ka irin nan wurin. So wannan shine abun da muke son a fahimta kuma a gane. Sannan kuma abu na gaba da muke son a gane, za ku dinga yawan gani tun farko ma da ka danna ainihin link ɗin nasu, za ka ga irin wannan abun ya daɗe. Sai ka bar shi wannan abun, ka bar shi ka daɗe ya daɗe. Dan nan ne zai buɗe ma wancan page ɗin nasu inda za ka je ka yi login. So za ka dinga yawan ganin wannan abun. Sannan kuma haka zalika za ka dinga ganin yawan wannan matsalar na network irin wannan. Da kaga wannan, to matsalar network ne. Kana iya kai refreshing ko kuma ka dawo baya ka ƙara danna ainihin link ɗin. To da wa'annan su ne abubuwan da za ka dinga gani, wa'anda suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke kuma da matsalar network ne ke haddasa wannan abun. So wannan shine ƙarshen ainihin wannan bayani ta na yadda za ka bi ka cika wannan NYIF ɗin. Da fatar Allah ya taimaki mai rabo, ya taimake mu, ya ba kuma mai rabo sa'a. Kar ku manta ku yi mana subscribing tare kuma da danna mana alamar ƙararrawa domin ƙara amfana da dukkanin wasu shirye-shirye da kuma bidiyo da muke saki na ainihin irin wa'annan dama da gwamnatin tarayya take badawa. Mun gode, ku kasance da mu.